Yawwa, assalamu alaikum, barkanmu da kuma haɗuwa da ku a wannan darasi. A yau za mu kalli creating table, ya ake creating table a MySQL database, ko in ce MySQL database, ta hanyar amfani da MySQL Object Oriented. So ta hanyar amfani da OOP na MySQL. So ta hanyar amfani da OOP na MySQL, yadda ake creating, idan muka connecting database namu, gashi mun connecting database testing 23. So za mu zo mu ce SQL, wannan structure query namu kenan, sai mu saka wannan abun, sai mu rufe shi. So mu ba da gap, sai mu ce create, mu rubuta create table, create table, sai mu sa sunan table namu. So misali muna so mu creating table ne mai suna users, sai mu sa users. Sai muka sa users kamar haka, sai mu sa parenthesis kamar haka, parenthesis mu buɗe su haka, mu sa su haka, sai mu yi ƙasa da abinmu. Muka yi ƙasa da shi, sai mu yi sama. So na faɗa muku shi table, yadda kuke ganin kuka san table, haka table yake a cikin database, a cikin MySQL database. So yanzu za mu ayyana abubuwan da muke so, column column na table ɗin, columns na table ɗin za mu ayyana su. Table na farko, ko in ce column na farko, akwai ID. ID shine identical number ne wanda zai riƙe, wanda kowane column, kowane row, idan aka saka kowane row a wannan, zai storing identical number ɗin a cikin wannan column ɗin na kowane row, wanda number muna so mu ya kasance unique. So amma bari mu gani ID, sai mu ce int. Int a nan ina nufin integer. So muna specifying data type, muna specifying data type na wannan column ɗin. So inda na sa int ɗin nan, so kai tsaye ina ce wannan column ɗin ina nufin a bashi data type na integer, wato number mara a number wanda ba shi da ragowa, number wanda yake zuwa kai tsaye, ba shi da point, ba shi da wannan, shine integer. Ina specifying a bashi integer, sai in buɗe bracket haka in saka. Na buɗe bracket na, ina nufin yawan number, yaya yawan characters na number, ba wai yawan number ba, a'a, characters. Misali kaman in ce, kaman a nan in zo in ce 1 2 3. So nan idan na ce 1, idan na ce da 1 2 3, ina nufin characters uku ne, ba wai number guda uku ba, characters uku, 4 5, ina nufin characters biyar kenan. So characters da wannan column ɗin zai ɗauka guda nawa? Zan ta 11, wato wannan nufin ya ɗauki characters guda 11. So sai yanzu in ce not null. Abinda not null ɗin yake nufi shine ba za a taɓa barin shi ba a cika shi ba, ba za a taɓa barin column ɗin empty ba, ba za a taɓa barin shi babu komai a cikin shi ba. Sai yanzu in tsaya a primary key. Primary key, abinda primary key ɗin da yake nufi shine a database, primary key abin da yake nufi shine a wani column wanda yake riƙe tsayayyen namba guda ɗaya, wanda namban nan ba zai taɓa maimaita kanshi ba, namban ba zai taɓa maimaita kanshi ba, kuma ana samun shi sau ɗaya ne tal a cikin column. Shi ne ake ce mai primary key. Baka isa ka ayyana a cikin table, baka isa ka ayyana primary key guda biyu ba. Primary key guda ɗaya ne tal ake samun shi, wanda wani daga wani table idan za a yi relationship da wannan primary key ɗin ne za a yi amfani a haɗa wannan relationship na haɗakan. So idan muka zo relationship ɗin da ku ji haka, wannan da a ce muna cikin karatun SQL ne kun fi ganewa. Insha Allah in na samu lokaci shi ma za mu yi tutorial akan SQL, wato Structure Query Language, shine kaɗai za ku fi gane abin nan da kyau. Sai yanzu in ce auto increment. So shi kuma auto increment ɗin nan abin da yake nufi shine duk lokacin da za mu saka wani row a cikin wannan table na users, so wannan ID ɗin za a dinga ƙara mai namba ɗaya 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 ɗaya. Abin da ake nufi kenan. Misali idan za mu saka, yanzu mu ce za mu saka wani user, za mu adding user a nan. So idan za mu adding user a table na users, So kai tsaye automatically ta hanyar wannan auto increment ɗin, system ɗin zai ba mu wannan user ɗin ID 1. Sai mu ce za mu ƙara wani, so automatically system ɗin zai ba mu wanda za mu ƙara ID 2. Haka zai ta yi, zai ta incrementing, yana incrementing. Shi na ke nufin auto increment ɗin nan. So mun yi wannan kenan. Sai mu ce first name, wato column na biyu kenan. Column na biyu wancan column na farko ne, ga abin da ya raba su shine comma. Wannan comman da na saka a nan shine ya raba su. So column na biyu shi kuma zan ce first name, sai in ce varchar. Kai tsaye wannan varchar ɗin abin da yake nufi shine string, shine duk wani abu da ba number ba wanda yake zuwa ƙarƙashin wancan abu guda biyu, characters kawai, string characters. Sai in ce yawan characters ɗin ina son shi 255, yawan characters ɗin kenan. So not null, kuma kar a bar su null. Kun gani? In ƙara zuwa in ce last name varchar. So in ƙara zuwa in ce age. So a nan kun ga dole age zan sa integers ne. So shi zan bar shi. Sai in ce status. Status shi kuma zan yi amfani da tiny integers ake ce musu, tiny integers, amma ana sa su a tiny ne, haka ake barin su tiny. Sai in sa 1. So abin da suke nufi su wayannan wani integers ne wanda ba su wuce ɗaya, su aka ake yin su tiny ake ce musu. Idan yes yes, idan no no, yawanci muke amfani da su. Sai in sa default. Default ɗin nan shine zai kasance default idan ban sa komai a status ba. Idan tashi saka data a cikin users table, idan ban ba da status, ban sa mai komai ba, so zai bashi wannan default value da zan bayar shine 1. So sai created time, wannan kuma shine created at, wannan time ne. Zan yi amfani da timestamp, timestamp default current time, timestamp. So wannan kenan. Yanzu ba zan zo in ce if connection query SQL, so echo, ko kuma tun a nan ya kamata in zo in sa echo na raba wancan da wannan. So sai in zo in ce echo a table created successfully. Else kuma fa, else sai in zo in ce echo error. Sai in kawo, ina so in ɗauki error ɗin. So wannan kenan. Yanzu ba zan running code ɗin mu gani. So ga abinmu. So kun ga yaƙi. Me yasa yaƙi? Ba za mu ga me yake sawa. You have an error, check the manual that corresponds to your near one default one. So wannan error ɗin mun same shi a nan ne. Ba zan yi amfani da integers mu gani. So yanzu gashi yayi, table ɗin ya creating successfully. So table namu ya creating. Ba zan duba table namu, zan kalle shi a nan. Ba zan taɓa structure, kun ga table namu ya zo. So ba za mu kalli a table columns ɗin da suke ciki. Kun ga columns namu, kun ga ID, ga first name, ga last name, ga age, ga status, ga created at. Zan duba structure na tables ɗin duka in gani. Kun gani, ga structure. Kun ga key ɗin da shi nake nufin primary key kenan.
Gashi integers na saka 11, gashi da na saka mai auto increment, ga first name, ga varchar ɗin, ga last name, ga varchar nashi, ga age, ga integers nashi, ga status, ga integer nashi, ga created at, ga timestamp nashi, ga default nashi, gashi nan current timestamp. Shi kuma wannan status ɗin default nashi gashi nan shine 1. So wannan kenan game da yadda ake creating table. Insha Allah sai mun haɗu da ku a darasi na gaba dan Allah ya kai mu da rai lafiya. Ku kasance da channel ɗin Shuraihu 99% tare da ni Shuraihu Usman Inkiya 99%. Mun bar ku lafiya cikin ƙoshin lafiya.